عظيم عظيم عظيم. رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 17 ga watan tara, watan Ramadan, hijira 1445, 27 ga watan uku 2024. Za mu tashi aya ta 245 a cikin Suratul Baqara. Wannan aya tana magana akan yadda za a ba Allah rance na kuɗi a yi wa addinin Musulunci da al'umma aiki da wannan kuɗin, shi kuma Allah ta'ala ya alkawarin bayar da sakamako ninkin ba ninkin. Da haka wannan garaɓasa ce. Wannan aya za ta yi bayani akan waɗanda suke ba da dukiyarsu domin gina addini ko domin gina al'umma ko domin aikin alheri, cewa za su gani a gaban Allah ranar alkiyama. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة، والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya an buɗe ta da shela da kira da tambaya da buɗe ƙofa ga mai son ya shiga aljanna da garaɓasa. Allah ta'ala ya ce man zallazi, wane ne? Domin man mutum ɗaya ya shiga namiji, man mutum ɗaya ta shiga mace, man dandazon maza sun shiga, man dandazon mata sun shiga, man dandazon mata da maza sun shiga. Da haka wannan kiran ya haɗa duk wanda yake buƙatar shiga aljanna da wannan saƙo da Allah ta'ala isas. Sai ce man zallazi, wane ne ko wace ce ko su wane ne maza ko su wane ne mata ko su wane ne dandazon maza da mata, sawa'un a ɗaiɗaiku ne ko a ƙungiyance, yuqridullah, waɗanda za su ba Allah rance, amma farancen ƙardan hasanan, rance mai kyau. Za mu ji me ake nufi da rance mai kyau, wato idan mara kyau ne kenan ba Allah ba zai karɓa ba, sai ya zamo ƙardan hasanan.
To me Allah zai masa in ya ba da ƙardan hasanan? Fayudha'ifahu, fayudha'ifahu. Wata ƙira'in fayudha'ifuhu, wata ƙira'in kuma fayudha'ifuhu, wata ƙira'in fayudha'ifa. Faɗin a ƙira'o'in guda biyu takan zo da wato fatha ko ta zo da zamma. Idan an ɗauki wannan faɗin ta farko, fa'u sababiyya ce, wanda yunsabul fi'l muradu ba'da ha bi an mumda wujuban ba'da fa'i sababiyya. Fayudha'ifahu, saboda haka sakamakon haka sai Allah ininninka masa. Ko fayudha'ifuhu, sai ya bashi da yawa da yawa fiye da abin da ya bayar. Fayudha'ifuhu sai ta zama fa'ul isti'naf ce, ma'ana wannan jimla kamar isti'nafiya ce, don haka Allah ta'ala zai ninka masa kawai. Don haka ko ta zama sababiya ko ta zama isti'nafiya. Idan an yi zamma ga fayudha'ifu, to fa'ul din ta zama isti'nafiya. An ce fayudha'ifa fa, to wannan fa'ul din ta zama mansubiya ce bi an mudata wujuban ba'da fa'i sababiyya. To a kira'an guda biyu na yudha'ifu ba tare da alif, fayudha'ifuhu, fayudha'ifuhu, da'afa yudha'ifu mudha'afatan, fayudha'ifuhu min at-tad'if, da'afa yudha'ifu tad'if, tad'if ninkin ba ninkin, ko kuma yudha'ifu, da'afa yudha'ifu mudha'afatan, sai Allah ba shi ninkin ba ninkin. Shi yasa sai ce adha'afan, sai ba shi ninkin ba ninkin, sai kuma ya ce kathiratan. Wannan ninkin ba ninkin ba wanda ya san adadin wannan ninkin ba ninkin din sai Allah. Wato idan ka ba Allah dukiyarka, aka wa addinin musulunci hidima da ita, to ka gwangwaje, ka more, ka ci nasara. Wata baiwa Allah ta zo za ta musulunta. Baiwa Allah, daga ina kika taho?
Daga ina kike?
Daga ina kika taho? Ok, daga Filiya. Kun ji inda na gaya muku ɗin nan, inda titi ke karewa a gindin dutse. Daga nan Filiya take. Ina wannan dogon zungureren dutsen naku, yana nan? Kin taɓa hawa wannan dogon dutsen naku?
Ka bata da.
Ko daga kai kike? Kin san na je garin ku, wannan gindin wannan dutsen, dogon dutsen nan, ba ma san inda ma ya tafi ba ma. Wasu sun ce ma har wajen Kamaru ma za a iya kai wannan dutsen. Daga nan kika taho? Kina so za ki karɓi musulunci? Kin gaya wa iyayenki? Suka ce me? Sun ce ba komai, ki musulunta ko? To alhamdulillah. Shekarunki nawa?
Shekarunki nawa?
Shekarunki 20. To masha Allahu. To zan gaya miki abin da kina wani addini? Wani addini kike yi a da? Yanzu kuma za ki shiga musulunci ko? To da amincewarki da yaddarki ko? To bari laƙana miki kalmar shahada, in kika amince da ita yanzu nan kin zama musulma. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abinda kika ce, daga yau na yadda, na gamsu, na amince, babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Kin yadda da haka? Kika ce daga yau na yadda, na amince, na gamsu, Annabi Muhammadu manzon Allah ne, bawan Allah ne wanda Allah ya aiko shi da musulunci. Kin yadda da haka? Kika ce daga yau na gamsu, na yadda, na amince, Annabi Isa bawan Allah ne, annabin Allah ne, manzon Allah ne, ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne. Kin yadda da haka? Annabi ne mai daraja. To yanzu wane suna ke amfani da shi a da?
Jennifer.
Wace ce?
Jennifer.
Jennifer. A ci gaba da kiranki Jennifer, ko kina so ki musanya wani suna maimakon Jennifer? Wane suna yake burge ki? Nafisa. Ta ce wato yanzu a cire mata sunan Jennifer, a dinga sa mata, a sa mata sunan Nafisa. To ni ma babbar 'yata sunanta Nafisa. Nafisa ɗaya daga cikin Ahlul Baiti ce, ɗaya daga cikin 'ya'yan gidan Ahlul Baiti ce, kuma kalmar Nafisa yana nufin mace mai daraja.
Saboda haka muna muke fatan alheri da addu'an Allah ya tabbatar da mu da ke a musulunci. Nafisa, tun da kin shigo musulunci yanzu akwai su Malama Zainab, Malamatul Ula da Malamatul Saniya, za mu tura ki gurinsu yanzu, za su yi miki bayani akan abubuwan da ya hau kan wanda ya musulunta. Kuma muna da makaranta ta koyar da addinin musulunci, yanzu haka ma muna shirin gina wata sabuwa a Kumbiya Kumbiya a filin Hajiya Ladi. Muna nan muna tara kuɗi, za mu yi muku makaranta a gurin da za a dinga koya muku ilimi da sana'a. To da haka ki tafi wajen su Malama Zainab, za su koya miki musulunci. Allah ya tabbatar da mu da ke a musulunci. Shine Allah ta'ala ya ce: man zallazi yuqridullaha qardan hasanan, wane ne zai ranta wa Allah rance mai kyau? Fayudha'ifahu, sai Allah ya ninninka masa. Fayudha'ifuhu, sai Allah ya ninninka masa. Fayudha'ifuhu, don haka Allah sai ya ƙara ninninka masa. Fayudha'ifahu, fayudha'ifuhu, fayudha'ifahu, fayudha'ifuhu, Allah zai ninninka masa lahu, ga wannan mutumin da ya ɗau arzikinsa ko wadatarsa ko samunsa ko mukaminsa ko kujerarsa ko mulkinsa ko damarsa ya amfani da ita wajen taimakon addinin Allah. Adhafan kathira, ninkin ba ninkin da ba shi da iyaka. Domin kalman kathira guda nawa kenan? In an ce kathira kuma wanda ya ce kathiran Allah ne, ƙwaya nawa kenan? Ba adadi. Kalman kathira ba adadi a cikinta, amma an san wani abu ne da Allah ne kaɗai ya san yawansa. To Allah ta'ala ya ce kathiran ne, wannan ninkin da ninkin da zai masa wato ninki ne mai yawa. Duk da wata aya ta faɗi wani ninkin cewa matsalul lazina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Kwatankwacin waɗanda suka kashe dukiyarsu a tafarkin Allah kamar kwatankwacin ƙwaya ce da aka shuka ta, sai ta fitar da zangarniya guda bakwai. A cikin kowace zangarniya aƙalla akwai ƙwaya 100. Ƙwaya 100 so bakwai nawa? 700. Sai ce wallahu yudha'ifu liman yasha'u. Allah kuma yakan ninninka ma fiye da wannan da aka faɗa ga wanda ya ga dama. Saboda me? Wallahu wasi'un, Allah mai yalwatawa ne, mai yalwa ne ko mai yalwatawa ne, alimun ko masani ne da inda yake aje falalarsa. Da haka wannan kama an faɗi wani shashi na irin ninninkawa da waɗanda suka ba da dukiyarsu ko suka ciyar da dukiyarsu za su samu. Sai Allah ta'ala ya ja hankalin mawadata, ya ja hankalin marasa shi cewa samu da rashi a hannun Allah yake. Sai ce wallahu ya qabidu wa yabsutu. Allah ta'ala shine mai kamewa, shine mai kuntatawa, kuma shine mai yalwatawa. Da haka samun yalwa da samun kunci duka a hannun Allah yake. Allah ya ga dama sai yalwata maka, ya baka dukiya da yawa, ya ƙara maka dukiya da yawa, ya ninninka maka dukiya da yawa, kuma ya baka ikon ka amfana da dukiyar. Domin ita dukiya da kuke ganin ta nan, in Allah ya ga dama sai ya baka wacce ba a ci ba a sha, kai ta riƙe ta sai ka mutu ‘ya'yanka su zo su yi waso su. Amma kai ɗin baka ci ba, baka sha ba, baka ba wani ya ci ba, baka ba wani ya sha ba, baka yi amfani da shi a duniyarka ba, baka yi amfani da shi a lahirarka ba. Wani ma ga dukiyar amma yunwa ce take kashe shi. Wani ga dukiyar amma ciwo ne yake kashe shi. Wani ga dukiyar amma damuwa ce take kashe shi. Wani ga dukiyar rashin hutu ne yake kashe shi. To da haka Allah baka dukiyar da ba za ta kashe ka ba, domin dukiya ko a baka wacce za ka kashe ta, ko a baka wacce za ta kashe ka, ko kuma a baka wacce za ku yi ragas ku mutu baki ɗaya. Saboda haka alƙardul hasanu mahu, menene alƙardul hasanu wanda za mu ji bayaninsa? Sai Allah ta'ala ya ce wallahu ya ƙabidu wa yabsutu wa ilaihi turja'una. Allah shine mai ƙabdu, wato mai riƙewa. Shine shi alƙabdu yana nufin danƙewa ko riƙewa.
Shi sa mutum ba shi da shi ko yana da rowa, sai a ce wane mai hannun 'yan damba ne ko mai hannun jarirai ne, ji 'yan siyasa. Ma'ana mai hannun jarirai, ma'ana yadda jariri hannunsa yake a dunkule, shi ma hannunsa a dunkule yake, baya sakin hannu. Domin kinaya ce ta Larabawa, in kana da yawan saki sai a ce maka mai buɗaɗɗen hannu, in kana da rashin bayarwa sai a kiranka mai dunkulallen hannu, ko mai dunkulallen hannu. Wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina zalika qawama. Waɗanda in za su kashe dukiyarsu ba sa yin almubazzaranci, ba sa ƙwauro, suna bin tsaka-tsaki. Wala tabsutha kullal basti wa taqauda maluman mahsura. Kada mutum wato ya saki hannunsa gaba ɗaya, ya rabu da abin da yake hannunsa gaba da haka. Shari'a ta hana almubazziranci kuma ta hana ƙwauro, ta ce komai kai tsaka-tsaki, ka yi abu na hankali, ka yi abu na basira, ka yi abu na wanda ya dace da shari'a, ya dace da hankali, ya dace da al'ada mai kyau. Sai Allah ta'ala ce wa ilaihi turja'una, kuma ga Allah za a mai da ku. Ko baka shirya komawa ba, idan lokacin komawa ka yi sai ka ga an mai da kai, an mai da kai zuwa ga Allah. Ba su bai ce tarji'una ba, sai ta turja'una, mabani lil majhul, ma'ana mayar da ku zai, ko kun ki ko kun so, idan ajalin ku ya zo, ko kuna da shi ko ba ku da shi, sai Allah ta'ala ya mai da ku zuwa gare shi. Wannan aya Allah ta'ala maimaita irinta a gurare guda shida a cikin Alƙur'ani, wacce take kira ga aba Allah rance. Kafin mu ji fassarar rancen nan da meye da ƙa'idodin rancen nan da me yasa Allah ya jingina abin da zai karɓa a hannun bayinsa a matsayin rance, kuma Allah ya ce zai ninka rance, alhalin mun san a ƙa'ida in an ba da rance a shari'a, in an ba da rance to akan dawo da wannan abin daidai da abin da aka karɓa ne, ba a ƙari. To amma Allah ta'ala shi ai ba doka a kansa, shi yasa shi in ya karɓa sai ya ninka maka. Kuma ya gaya maka a cikin babin aikin lada zai dinga baka 10 zuwa sama, a cikin babin alhaki kuma zai dinga maka iya abin da kai ne. Man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha wa hum la yuzlamun. Hadisin Abdullahi dan Abbas wanda Imam Bukhari ya rawaito, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce haƙiƙa Allah ya rubuta kyawawa kuma ya rubuta munana, kuma ya bayyana haka a cikin littafinsa. Wanda ya yunƙuri zai aikata kyakkyawan abu sai ko bai samu daman aikatawa ba, amma ya yi niyya, sai Allah ya rubuta masa lada. Wanda kuma ya yunƙuri ya yi niyya zai aikata abu mai kyau kuma sai ya aikata abin, to sai Allah ya rubuta masa lada guda 10 zuwa 700 zuwa abin da Allah ya ga dama. Haka idan mutum ya zabura zai aikata saɓo sai kuma ya ji girman Allah ya fasa, to sai Allah ta'ala ya sa a rubuta masa lada na barin wannan saɓon da ganin girman Allah da kauce ma wannan saɓo. Haka idan ko mutum ya yi nufin aikata saɓo sai kuma ya zama ya aikata saɓon, to sai a rubuta masa alhaki daidai da wannan saɓon nasa guda ɗaya. Kun ga ashe Allah cikin rahamarsa, cikin jan kansa, ya buɗe wa bayinsa hanyar samun lada. Cewa mala'ikan aikata, wato mala'ikan da yake rubuta aikata saɓo, in ka aikata zai rubuta ma ƙwaya ɗaya ne. Wanda kuma kake yin kyakkyawan aiki, shi kuma yana rubuta goma goma ne. To kaga in ba dai asara ba da taɓewa ba, bai kamata mutum ya yi sakaci a ce wannan wato ɗai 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 ta rinjayi goma goma ba. Bai kamata ɗai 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 ta rinjayi goma goma ba. Saboda haka mu yi ƙoƙari mala'ikan da ke rubuta mana goma goma mu samu rinjaye. A irin guraren da Allah ta'ala ya ambaci wannan, na farko a nan Suratul Baƙara aya ta 245, sai cikin Suratul Ma'ida aya ta 12, sai Suratul Hadid aya ta 11, sai Suratul Hadid dai aya ta 18, sai Suratul Tagabun aya ta 17, sai kuma Suratul Muzammil aya ta 20. Wa amantum bi rusuli wa azzartumuhum wa aqradtum Allaha qardan hasanan. Allah ta'ala ce suka yi imani da manzona, manzannina, kuma kuka ƙarfafa su, kuma kuka ba Allah rance rance mai kyau. A cikin kuma Suratul Hadid, wancan Suratul Ma'ida aya ta 12, Suratul Hadid aya ta 18, innal musaddiqina wal musaddiqati wa aqradu Allah qardan hasanan yudha'afu lahum.
Hakika masu yin sadaka maza da mata kuma suka ba Allah rance-rance mai kyau, to Allah zai ninninka musu. Haka Suratut Taghabun, in tuqridullaha qardan hasanan yudha'ifu lakum wa yaghfir lakum. In kuka ba Allah rance rance mai kyau, Allah zai ninninka muku kuma zai gafarta muku zunubanku. Anan sai muna Baqara, man zallazi yuqridullaha qardan hasanan fayudha'ifuhu lahu ad'afan kathira. Wa zai ba Allah rance rance mai kyau, Allah kuma ya ninninka masa ninkin ba ninkin. Sai can da yake cewa yuqridullaha qardan hasanan fayudha'ifahu lahu cikin Suratul Hadid dai. Sai wa aqimus salata wa atuz zaka wa aqridullaha qardan hasanan, Suratul Muzammil aya ta 20. To alqardul hasanu wato yana nufin, asalin kalman qardu yana nufin alqata'u a lugha, ka yanke wani abu, ka cire wani abu, ka miƙa wani abu, ka ba da wani abu. Shi yasa ake kiran miqas qati'u siyab, abin da ake almakashi da ake yanke abu da shi. To shi yasa Allah ta'ala sai ya faɗi abin da mutum zai samu idan ya ba wa Allah rance rance mai kyau. Daga ci abin da za a samu shine a cikin fa'idar wannan aya, alhassu alal infaqi fi sabilillah. Wannan aya daga cikin fa'idodinta ta gaya mana falalar ciyar da dukiya a tafarkin Allah. Kamar wato aya ta ɗaya ta waqatilu fi sabilillah, wancan ana nufin aljihad bin nafs, wa manzal ladzi quridullah kuma jihad bil mal. Saboda shi taimakon addinin Allah zaka iya yin sa da duk damar da ka samu. Shi yasa wata mata take tambayar yar uwarta, ya ake maɗa tarbiyya? Sai ta ce ki gina shi akan yadda zai wa addini hidima. A ko ina ya samu kansa ya fara yi wa addini hidima, sawa'un kaki ya sa, rawani ya sa, kujera ya hau ta mukami ko ta aikin ofis ko ta siyasa, malanta Allah ya mai da shi ko mai kuɗi ko mai arziki, ya zama tunaninsa na farko shine ya zai taimaki addinin Allah, sannan na biyu ya zai taimaki bayan Allah, sannan na uku ya zai taimaki kansa da danginsa da 'yan uwansa. Shi sa kuka ga can da aka tambayi Allah ta'ala ke gaya mana, an tambayi Annabi alaihi salatu wasallam, wa yas'alunaka ma za yunfiqun, sai ce me? Qul ma anfaqatum min khairin. Sai faɗi gurare biyar da ake saka dukiya. Qul ma anfaqatum min khairin falil walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin wa bani sabil. Din da zaka saka dukiyarka a jikinka, farkon Allah ya maka arziki ya maka wadata ya baka, ka ci da kanka, ka sha da kanka, ka tufatar da kanka, ka yalwata wa kanka. Kai ne matakin farko. Da haka Allah baya son ya maka arziki bai ga arzikin a tare da kai ba. Allah yana so in yau mutum arziki ya ga gurbin arzikin a tare da shi, ya ga shi ya ci, ya sha, ya ɗaura tufafi, ya samu gida mai kyau mai yalwa. Arba'un minas sa'ada wa arba'un minas shaqawa. A ga ka samu abu hudun nan: yalwataccen gida, mace ta gari, abin hawa mai kyau, da makota da abokai na arziki. Wanda yana cin arzikin mutum a duniya. Saboda haka matakin farko shine Allah ya maka arziki, ka wadata wa kanka, ka kyautata wa kanka, ka ci abinci mai kyau, ka sha ruwa mai kyau, ka kwanta a guri mai kyau, ka kuma sha magani, ka huta. Don kuɗi, kuɗin da bai hutar da kai ba, kuɗin da bai kwantar maka da hankali ba, kuɗin da ya hana ka sallah, me amfaninsa? Ha a ce lokacin sallah ya kuɗi ya hana ka zuwa masallaci, ko lokacin cin abinci ya yi kuɗi ya hana ka cin abinci, ko lokacin hutu ya zo kuɗi ya hana ka hutawa, ko lokacin ibada ya zo kuɗi ya hana ka ibada, ko kuma lokacin da za ka yi bacci ya zo kuɗi ya hana ka kai bacci, ko kuma ya hana ka kai jinya, ko ya hana ka kai zumunta, ko ya hana ka ka ba lokacinka iyalinka lokaci. Kaga duk wannan kuɗin ba su da amfani. Domin kuɗi su ake ya hutar da mai shi, shi mai shi ɗin ya amfana da shi. Sannan na biyu sai ka amfana da iyayenka, babanka da babanka, tsofaffin nan naka guda biyu. Lalle kana da arziki, a ga wadatan arziki a jikin iyayenka. Kakka ba iyayenka a wulaƙance, kakka tozarta iyayenka, kakka wulaƙanta iyayenka, kai musu hidima su ji daɗi ɗansu yana da arziki. Su su yi, wasu ma su yi ta hanyar su, su su yi kuma su wa wasu. Wannan shine amfanin arziki. Abu na uku, matanka ka wadata su, ka yalwata musu, su ma a ga alama cewa matan mawadata ne.
Kuma sannan iyayensu da 'yan uwansu da danginsu su san cewa sun auri mai wadata, su ma ka kyautata musu, su kyautata ma 'yan uwansu da iyayensu, har su dinga jin daɗin ma'auren da aka yi da kai. Sannan ka yalwata ma 'ya'yanka da ka haifa, su ma kai musu tufafi, ka musu tura, ka ba su ilimi, ka ba su tarbiyya. An ce ka kashe ma ɗanka kuɗi ya zama nagari ya fi ka ban masa kuɗin, domin ka ban masa kuɗi ba nagari ba ne, nan da nan zai lalata su. Ka kashe masa kuɗi ya samu tarbiyya, ka kashe masa kuɗi ya samu ilimi, ka kashe masa kuɗi ya samu nagarta, ka kashe masa kuɗi ya zama nagartacce, mai sana'a, mai aikin yi, mai ilimi, ya fi ka tara masa kuɗi a akawun baka masa tarbiyya ba, ya zo ya kace-kace da su. Sannan ka lewata wa danginka. Dangin nan naka ya haɗa shaƙiƙanka wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, li'abbanka wanda kuke uba ɗaya, li'ummanka wanda kuke uwa ɗaya, dangin babanka da suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya da babanka da 'ya'yansu, hakanan dangin babanka da suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya da mahaifiyarka, maza ne ko mata, su ba ka kyautata musu. ‘Yan uwanka shaƙiƙai, li'abbai, li'ummai, har jikokinka ma, duk wanda yake raɓa da kai shi ma ya amfana. Sannan ka zo ɓangaren maƙotanka na dama, na hagu, na gaba, na yamma. An ce gida 40 gaba, gida 40 ba, gida 40 gaba, gida 40 yamma. Duka waɗannan su ma su yadda za su jiyo ihunka ko kukanka ko su hango ka, duka waɗannan kana da hali ka shigar da su cikin wadatarka, ka shigar da su cikin samunka, ka kyautata musu. Sannan kuma ka faɗa kan musulmi. Duk da ka ga musulmi, shi ma kyautata masa, saboda ya ci albarkacin la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Kanka tambaye shi me aqidarka, me mazhabarka, tare kake da mu, dan ƙungiyar mu ne, dan ɗariƙar mu ne, ba ruwanka. Tunda ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, kawai ba shi ya ci albarkacin la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Innamal mu'minuna ikhwatun, almuslimu akhul muslim. Musuluncin ya gabaci ƙungiyoyin, ya gabaci ɗariƙun, ya gabaci waɗannan abubuwan gaba ɗaya. Domin musulunci da shi aka shigo duniya, kuma da shi ake shiga kabari, kuma da shi za a hisabi. Saboda haka abin nan, alaman arabta wa mallam ta'arif, ko ka san mutum ko baka san shi ba. To sannan kuma ka yalwata arzikin nan naka har zuwa waɗanda ba musulmi ba, waɗanda ba sa sallah ɗin na waɗanda ba musulmi ba, su ma akwai buƙata a kyautata musu, domin akwai da'awa da kuɗi, aljihadul mali. Ka kyautata musu, musamman wanda aka ga zuciyarsa tana karkatowa zuwa ga addini, a saka su cikin inda za a ba su dukiya. Wannan shi ma na cin abin da ake so ka yi. Sannan abin ya tsallaka har zuwa gyaran al'umma, siyan filaye domin a yi makabarta, a gyara makabartun, da kuma siyan filaye domin a yi makarantu, a yi siya filaye a yi masallatai, a sai filaye a yi gurin koyar da sana'o'i, da wajen ba da ilimi, da wajen koyar da addinin Allah, a buɗe makarantar Alƙur'ani da hadisi da fiƙihu da sauran fannoni masu amfani, a yi waƙafi, a yi hubusi, a yi sadaka, a yi kyauta, a yi wasiya, amma ba da rance ga mai buƙata in ya ga dama ya da shi. Yanzu ba shi man ka bai ba dole a dama da shi. Yanzu masu ba da bashi suna cikin matsala. Ka ba mutum bashi, in ba sa aka ci ba kun bata kenan. Ka ce ya kawo, ya ce baka da mutunci. Ka hana shi, ya ce baka da mutunci. Ka ban masa kuma akwai matsala, in ba yawa kai ma kake da su ba. Saboda haka waɗannan su ne amfanin dukiya da inda mutum zai. Don haka wannan aya, alhassu alal infaqi fi sabilillahi azza wa jal, akwai zaburarwa, akwai kwadaitarwa, akwai buɗe ƙofa ga mutum ya ciyar a tafarkin Allah, da yace man zallazi, alisfahamu huna lil hath wat tashwiq. Wannan kiran da aka ce man zallazi, wane ne wannan, ana kwadaitarwa ne da kuma sa mutum shauki. Alhath wat tashwiq, shauki yake sa maka da shelar da yekuwar da kiran wane ne wanda zai ba da dukiyarsa Allah ya ninninka masa. Kaga wannan, wato akwai wannan. Sannan fa'ida ta biyu, annal jaza'a alal amali madmunin ka zamanil qardi lil muqridihi. Wato shi bayar da sakamako akan aiki, wannan abin an lamunce kamar yadda aka lamunce in ka ba da bashi za a dawo ma da shi. Shi sa Allah ta'ala da ya buɗe wannan ƙofar, Yahuda sai suka ce inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Suka ce wai Allah bashi da shi, mu ne masu shi. Su a zatansu tunda Allah ya ce a bashi rance kamar wata buƙata ce, to in za a ba Allah rancewa za a ba? Ai mutane ake bawa, ba wai Allah zaka je kai da shi ka bashi ba. Inna Allah ghaniyun, wallahu al-ghani wa antumul fuqara, wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah wallahu huwal Ghaniyul hamid, ganiyun anil alamina. Allah mawadaci ne. Da ya ce a ba da rance, ba yana nufin wani abu da zai amfane shi ba ne, a'a, taimakon addini ne da taimakon al'umma. Addini wal nas suke nan kawai. Sannan daga cikin fa'idan wannan shine wato ikhlasi, da abin da za ka yi, ka yi don Allah. Da ya ce yuqridullaha, kaga aka ce Allah kai tsaye. Wannan abin ka yi shi don Allah, ka ba da shi ga Allah, ba don neman suna ba, ba don neman kangamawa ko don neman yabo ba, a'a, ka yi shi ka ba Allah. Kamar yadda ya zo a hadisi ya ce, na ci yunwa baka ci da ni ba. Ya ce, ya zan ci da kai, kai ne rabbul alamin? Ya ce, bawa na wani bai ji yunwa ba ka ƙi ka bashi. Na ji kishirwa baka shayar da ni ba. Ya ce, ya za ka ji kishirwa? Ya ce, bawa na wani bai ji kishirwa baka kai masa ruwa ba. Da za ka kai masa ruwa, ai za ka samu sakamakon a gurina. Saboda haka in ka taimaka wa bayan addinin Allah da bayan Allah, to shine abin da Allah yake nufi cewa zai baka lada. Sannan alqardul hasanu da Allah ya ce qardan hasanan, to shi kuma kafin qardu ya zama hasanu sai ya samu sharuɗa guda biyar. Na farko ya zama khalisan lillah, ka yi shi don Allah. Idan baka sa Allah ba, ka yi don Allah ba, to bai kasance qardan hasanan ba. Domin da riya da sum'a, riya shine ka yi don mutane su gani, sum'a kuma bayan ka yi jama'a ba su gani ba, ka zo kana ba da labari don a yaba maka, ba don a koyi da kai ba. To wannan baya cikin qardan hasanan. Kamar da hadisi ya zo, man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirka. Duk wanda ya wani aiki ya kuma yi taranyantar da wani na a cikinsa, wato ba dan ni kaɗai ya ba, ya yi dan yabo ko dan neman suna ko kuma dan ya jiyar da jama'a, to na ban masa a ɓangare na ga wancan abin da ya tarayya da ni da shi. Sannan na biyu ya zamo min malin halal. Daga cikin qardu hasan, alqardul hasanu ya zamo cewa daga dukiya ce ta halal. Domin idan wato dukiyan ta zamo ta haram ce, to abin da ka baya a cikinta bai zamo wato qardan hasanan ba, sai dai zama wani abin daban. Domin inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Sannan kuma na uku ya zamo da daɗin rai, nafsuhu tayyiba bihi, ka bayar da daɗin rai. Domin akwai waɗanda suke ciyawa wa hum karihuna, mutum yana bayarwa yana tsaki, yana bayarwa yana gunguni, yana bayarwa yana zazzara ido, yana nuku-nuku. Gashi ya ba addinin Allah, amma kuma ya koma gefe yana ganin kamar asara yi. Ma yattakhizu ma yunfiqu magharaman, yana ɗaukan kawai kamar wani jizya aka ɗora masa, ko wani haraji aka ɗora masa, ko kuma ɗora masa jangali ne, yana ganin jangali da haraji aka ɗora masa. Gashi ya ba addinin Allah, amma kuma koma gefe yana yaƙe. To wannan ba a son ka ba Allah abu ba da daɗin rai ba. Ka bayar, kai da ka bayar ɗin kana godiya ga Allah da ya bakan kuma ya sa ka bayar. Domin ya ga dama wani zai iya bayarwa ba ta hanyar ka ba, ko kai ya hana ka abin da za ka bayar ɗin. Za ga sahabbai saboda san addinin Allah, mutum ana neman taimako za a wa addini hidima, kaga yana kuka saboda ya rasa kuɗin da zai ba da gudunmuwa. To da haka ka yi shi da daɗin rai shine sharaɗi na uku. Na farko dai ka yi shi da ikhlasi, na biyu ka yi shi daga dukiya ta halal, na uku ka yi shi da daɗin rai. Sannan na huɗu, an yakuna fi mahallihi, ka yi shi a inda ya kamata. Wani ya tashi yin abin kirkin zai yi dan Allah, zai yi da halal, zai yi da daɗin rai, amma kuma sai ba wanda bai cancanta ba. Yanzu akwai wani yana nan mai arziki, shi baya baka kuɗi sai kai ma kana da arziki. Shi baya taimakon na ƙasa, sai dai ya ƙarawa mai ƙarfi ƙarfi, ya ƙarawa mai wadata wadata. Na ƙasa ba sa samu, amma in kana da arziki zai ƙara maka, amma in kana baka da shi shikenan sai ya ƙyale ka. To kaga wani kuma ya tashi fidda zakka sai ya rabe ta a gida da 'ya'yansa da matansa da danginsa, iya nan ake rabe zakka, ba a fidda ita ga waɗanda Allah ya faɗa, innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin. Sai ga wanda shi ma ya mallaki biliyoyin da zai bayar, kuma shi ma an ƙara masa. Saboda haka sai kayi abin a inda Allah ya ce. In baka fitar da shi yadda Allah ya ce ba, to nan ma bai zamo qardan hasanan ba. Sannan kuma na biyar, Allah ya tabi ma an faƙa mannan wala azan. Ka ko bayan ka ba mutum ka zo kana gori. Yau duniyar nan cike take da gori. Ba ni na koya masa karatu ba, ba ni na ɗinka masa wacce rigar da yake sawa ba, ba ni na biya masa kuɗin makaranta ba, ba ni ne masa kaza ba. Gori.
Ka bari shi da kai masan ya faɗa. Yanzu duniyan nan daga butulci sai gori. Wani duk abin da kai masa ba zai ce kai kai masa ba. Kai ko ba a son ka faɗa kai kai masa, shi kuma sai ya shiru bai ce kai kai masa ba. Kai kuma ka faɗa kai kai masa, sai a ce ka masa gori. Shi kuma da aka masa shi ya kamata ya faɗa, amma shi kuma sai ya butulci. Haka shi yasa yanzu duniya ta zama tsakanin mai gori da mai butulci. To kuma Allah baya son gori. Ya ayyuhallazina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Allah ya ce kada ku lalata sadakarku ta hanyar gori da kuma cutarwa. Qaulun ma'ruf wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha aza. Ka ba mutum haƙuri ya fi ka bashi kuma kai ta zagin sa. Wani zai zo ya dame ka, ya dame ka, ka bashi ya tafi, ya dawo ka bashi ya tafi, kuma sai ya je yana zagin ka. Ko ba a samun wannan? Wani ka bashi kaɗan ya zage ka, wani ka bashi da yawa ya zage ka, wani ka bashi sau ɗaya, ka bashi sau biyu, ka bashi sau tara, in ya zo na 10 bai samu ba, ya rushe taran, da zagi zai tafi. Ba zai gode ma Allah akan taran da ya samu, wataƙila yanzu da ya zo babu. Saboda shi yasa yanzu bayarwa take da wahala, karɓa ma take da wahala. Masu bayarwa sun zama 'yan kaɗan, masu karɓa sun yi yawa. Kuma wajen bayarwar nan, duk yadda ka kai ga dabara, sai an zage ka wasu lokutan. Ka ba na nesa, na kusa su ce ya manta da yan uwansa da danginsa. Ka ba na kusa, na nesa su ce a yanzu abin ma da shi da danginsa kawai suke cin abinsu. Sai ka rasa yadda za ka yi. Saboda haka ba a son gori. Idan ka wa mutum abu, ka ƙyale shi, ka masa saboda Allah. Sawun ya je ya ce ka masa, ya je ya ce baka yi masa ba, ko ma ya je ya zage ka ya ce baka bashi ba, kai dai ka bashi don Allah, don Allah ne ya ce a bashi, ka yi don Allah. To da haka wannan shine sharaɗi guda biyar na alƙardul hasanu. Waye zai iya kawo mana su, sharaɗi biyar ɗin da muka faɗa kafin abu dukiyar da zaka ciyar Allah ya mayan maka ninkin ba ninkin, sai ta cika sharaɗi guda biyar? Na farko, al-ikhlas, ka yi don Allah. Na biyu, ka yi daga dukiyarka ta halal. Na uku, ka yi da daɗin rai. Na huɗu, ka aje shi inda ka sa shi inda ya dace, ko ka ba wanda ya dace, ko ka yi shi sanda ya dace, ko ka yi sha inda ya dace. Ga mai jin yunwa sai ka ba ƙosashe, ga mai jin ƙishirwa sai ka ba kuma wanda baya buƙata. Kaga ai baka yi shi inda ya dace ba. Na biyar fa, kada ka wa mutum gori. Izal judu lam yurzakh khalasan min al aza falal hamdu maksuban walal malu baqiya. Idan ka ba mutum alheri kuma ka cutar da shi ta hanyar gori, to ka yi asara biyu: abin ba zai dawo ba, kuma lada ba zai samu ba. Shi ya riga ya cinye, kuma Allah ba zai baka lada ba. Kaga asara biyun kai wa mutum gori bayan ka kyautata masa. Daga cikin fa'idodin wannan aya, anna fadlallahi wa ata'ahu wasi'. Falalar Allah da buɗin Allah yalwatacce ne, kuma Allah ta'ala yakan bayar da wannan ninkin ba ninkin ga wanda ya ga dama. Shi sa wannan fayu da'ifahu lahu ad'afan kasira, wannan wato shine kyautatawa da Allah ta'ala ya ma masu ciyar da dukiyarsu. Shi yasa wata rana gungun sahabbai suka ce, ya Rasulullah, zahaba ahlud duthur bil ujur. Kace, ya Rasulullah, masu arziki sun kwashe lada. Yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Ya Rasulullah, masu kuɗi sun kwashe lada, mu yi sallah tare, mu yi azumi tare, to an zo ko magana kuɗi sai mu koma gefe, su kuma su ta ciyarwa. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, shin kuma Allah bai sanya muku abin da za ku dinga yin sadaka da shi ba? Ai ba sai da kuɗi ake sadaka ba. Alkalimatu tayyiba sadaqa. Mecece alkalimatu tayyiba? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Salatin Annabi, istighfari, karatun Qur'ani, duk wannan alkalimatu tayyiba ne. Wannan shi ake kira alkalimatu tayyibatu bi nafsiha. Akwai kuma alkalimatu tayyiba bi gayatiha, shine kai sulhu tsakanin wani, ka raba fada, ka lallashi wani, ka sulhunta masu gaba, ka daidaita masu rigima. Kaga wannan kalma ce tayyiba amma bi gayatiha, amfaninta ta jawo sulhu da zaman lafiya. To duk waɗannan sadaka. Wa amrun bil ma'rufi, ashe mu ma yan hizba, Annabi ya ce yan hizba kuma lada kuke samu. Amrun bil ma'ruf, Da muke cewa ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma 'yan Hizba sadaka kuke samu. Wa nahyun anil munkar, wannan hani da muke na badala, ashe lada muke samu. Dan wani bai gani ba balle ya ɗauka, wani bai gani ba balle ya koya. Wasu ba za su lalata wasu ba. In kana sabo a ɓoye, kai kaɗai zai cuta, amma in ka bayyana sai ya zama abun koyi, kowa ya lalace. Amrun bil ma'ruf wa nahyi anil munkar sadaqa. Kyakkyawa, umarni ayi mai kyau da hani da mummuna, Annabi alaihi salatu wasallam sadaka ce. Da haka albishirin ku yan Hizba kaf na duniya, albishirin ku yan Hizba na Najeriya, na Gombe, na ko ina, na Kano da duka, har ma yanzu nan muke samun labari gwamnan jihar Yobe ya kaddamar da sabuwar hukumar Hizba ta jihar Yobe. Da haka His Excellency Mai Mala Buni, muna maka addu'a Allah ya saka maka da alheri da ka kaddamar da hukumar Hizba. Ya naɗa ciyaman na hukumar Hizba, ya naɗa commander state na hukumar Hizba, ya naɗa wa dukkan local government ɗinsu guda 17 kwamandoji, ya naɗa musu daraktoci na da'awa, ya naɗa musu zauren sulhu, ya yi ciyaman, ya yi daraktoci permanent, ya yi part-time members, duka wajen mutane sama da 100 aka naɗa su jagoranci hukumar Hizba a jihar Yobe. Da haka muna addu'a Allah ya sa wannan aiki da Mai Malaye, Allah ya sa masa albarka a ciki. Allah albarkaci jiharsa da yalwatuwar tattalin arziki da yalwatuwar zaman lafiya, ya ƙara wa jiharsa albarka, shi ma ya ƙara masa lafiya da jajircewa, domin ya taimaki addinin Musulunci. Kuma sakamakon Hizban nan da ya kafa a Hizba a Yobe, zai ga tasirin Hizban nan, abubuwa da yawa za su ragu. Za a dinga sulhu tsakanin ma'aurata, sulhu tsakanin makota, sulhu tsakanin al'umma, samar da zaman lafiya, kyautata tarbiyya, hana baɗala, umarni da kyakkyawa, hani da mummuna, zaman lafiya da tattalin arziki da yalwa zai ƙara a wannan jiha. Sannan kuma su 'yan Hizba ɗin, Allah ba su ikon tafiyar da wannan Hizba inda za ta kai ga nasara da ci gaba da zaman lafiya da alkhairi. Allah ya sa su samu haɗin kai daga al'umma, su samu haɗin kai daga gwamnati, su samu haɗin kai da sauran jami'ai da za a yi aiki tare da su. Allah kuma ya ƙara musu basira da ilimi. Sauran jihohi kuma da suke kan hanya, kamar jihar Gombe, muna fata His Excellency Inuwa shi ma zai ƙaddamar da Hizba ta zamo an mata rijista, an bata dama, an kai ta majalisa, an mata doka. Haka mai da jihar Bauchi take, kamar da yanzu haka Maiduguri su ma muna fata insha Allah gwamnan Maiduguri Zulum, Profesa Zulum, kai ma muna ma addu'a Allah sa ka kaddamar da hukumar Hizba. Za ku ga alherin Hizban nan kuka kaddamar da ita a jihohinku. Duk jihar da take da Hizba za ku ga akwai alheri sosai, domin umarni da kyakkyawa da hani da mummuna wanda aka fara shi tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A cikin Alkur'ani aya 23 ta magana akan ayi umarni da kyakkyawa, ayi hani da mummuna. Kuma Allah da kansa subhanahu wata'ala a cikin Suratul Nahli yayi umarni da kyakkyawa, yayi hani da mummuna. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha anil fashai wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Sannan ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ma ya shiga mai umarni da kyakkyawa, mai hani da mummuna. A cikin Suratul Araf ya ce ya amuruhum bil ma'rufi wa yanhahum anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith. Annabi alaihi salatu wasalam rubutacce ne a littattafan da suka gabata, yana umarni da kyakkyawa, yana hani da mummuna, yana halatta musu halal, yana haramta musu abin da zai cutar da su. Haka nan Allah ya yabi muminai gaba ɗaya a cikin Suratul Tauba, yace wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah. A cikin Ali Imrana, a Ali Imrana kuma yace waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari. Sannan yace kuntum khaira ummatin ukhrijal lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Saboda duk jihohin da suka kaddamar da Hizba ake yi, kamar jihar Kano, kamar jihar Katsina, muna godiya ga gwamnan jihar Katsina, shi ma ya kaddamar da hukumar Hizba. Gwamnan jihar Zamfara ya tada hukumar Hizba daga bacci, ya ƙara mata ƙarfi, tana nan yanzu tana aiki sama da ƙasa.
So da haka muna musu addu'a. Sauran gwamnoni da Hizba ta ɗan yi rauni, kuma dama an kafa ta, ta zama doka, muna fata su tayar da ita. Inda kuma Hizba ba ta yi ƙarfi sosai ba, irin su Kaduna, irin su Niger, muna fata su ma za su sa hannu a tayar da Hizba, kamar yadda Bauchi ma ana da Hizba da ƙarfinta tana yin aiki. Muna fata duk ragowar jihohinmu da musulmi suka fi rinjaye, har wanda ba musulmi ba yana amfanuwa da Hizba. Wata rana wani Kirista, wani musulmi ya cinye masa kuɗi, yayyai ya bashi ya hana. Ya tafi can can, aka yi ta wasa da hankalinsa, a karɓa hannunsa, a karɓa hannun wancan. So ne ce masa, ka ga, kai shi Hizba. Ice, "What?" Ice, "Kai shi Hizba." Kawai sai gashi ya zo ya ce mana ya kawo ƙarar wani ne da suka yi kasuwanci da shi, ya cinye masa kuɗi. Sai na ce a nemo shi. Ka san shi? Ya ce eh. Kun yi hulɗa da shi? Eh. Yana bin ka kuɗi? Eh. Nawa ne? Ya faɗa. Na ce to rubuta, rubuta abin da yake binka. Sai ce yanzu kai tsakaninka da Allah, kai musulmi ne, shi Kirista, kai ɗan gari ne, shi baƙo ne, kai Bahaushe ne, shi Iba ne. Yanzu ka cinye masa kuɗi, in ya je garinsu ya ce duk musulmi ba su da kirki, kai ka jawo ko ba kai ka jawo ba? Ya ce duk Hausawa ba su da kirki, kai ka jawo mana ko ba ka jawo mana ba? Ya ce duk 'yan kasuwar Kano ba su da kirki, kai ka jawo ko ba ka jawo ba? Saboda kai ka wakilce mu, muke addini ɗaya da kai, muke jiha ɗaya da kai, muke ƙabila ɗaya da kai, amma sai ka cutar da wani, ka aika masa mummunan saƙo. So da haka kakka kuskura kai wannan kuskuren. In ya koma garin su ca zai duk mu mutanen banza ne. Har na bashi kissa ta wata rana wani bature da ya taɓa shigowa Najeriya, aka dinga tsoratar da shi, Najeriya madamfara ne, 'yan cuta ne, 'yan 419 ne, har ma 9 ɗin su mai da ita 10, akwai cin hanci da rashawa, akwai sata. Malam, mutumin nan ya firgita kamar ma ba zai zo Najeriya ba. Ƙarshe dai yanke shawara ya zo, tun da aiki zai kawo shi. Yana zuwa a airport ya sauka, yana ta taka tsantsan saboda an tsorata shi mu. Saboda haka ya nemi ɗan taxi, aka ba ya gaya masa hotel ɗin da zai kai shi. Ɗan taxi ya ɗauko shi ya kawo shi hotel. Jakarsa guda, cikin jakunkunansa akwai ƙarama. Ƙaramar a nan dalolinsa suke, a nan fasfot ɗinsa yake, a nan takardunsa na permission ɗin shigowa ƙasa duk a nan suke. Sai ya manta ta a motar. Aka sauke makayansa gaba ɗaya. Ɗan taxi bai duba ba, ya tafiyarsa. Sai da ya zo yana duba jakunkuna, sai ga ba wannan ƙaramar, kuma ɗan taxi ya tafi ko bai riƙe lambar taxi ba. Sai ya tagumi yana cewa lalle ya haɗu da 'yan Najeriya. Shi kuma ɗan taxi musulmi ne. Aka yi sa'a da ya je fakin mota, sai ya duba, sai ya ga jaka kawai, sai ya yo kwana, ya yo kwana, ya zo hotel, ya ce ɗazu shine ya sauke wani bature, to ya manta wata jaka a motarsa. Dama ana ta nema, aka buga masa waya isa ko cewa ya zo, mutumin na ya dawo. Ya zo ya karɓi jakarsa da sauri, ya buɗa, ya ga dalolinsa na nan ba a buɗa ba, ya ga takaddunsa na nan, ya ga fasfot ɗinsa na nan, ya ga komai yana nan. Sai kalli mutumin nan, ya zaro cikin dala ya miƙa masa, ya ce a'a, a'a. Sai ce saboda me? Ya ce saboda dama musulunci ya ce in ka ga kayan mutum ka kai masa abinsa. Suka gaisa, suka gaisa, ya rungume shi, suka gaisa, ya kama hannunsa ya tafiya. To wannan baturan da ya tashi yin rubutu ya ce duk abin da ake faɗa kan 'yan Najeriya ƙarya ne. Ya ce ƙarya ne, saboda ya samu mutum ɗaya masa abin kirki, sai ya wakilce mu ya cinye mana zagi. So sai jikinsa ya sanyi. Aka yi da shi zai dawo da kuɗin nan a matakai uku. Na ce ka yadda ya kawo maka kuɗinka sau uku? Ya ce eh. Aka rubuta date, ya kawo na farko, muka rubuta, muka kira shi ya karɓa, ya ce a bari sai an gama kawa. Muka rubuta muka aje. Aka dawo na biyu, muka rubuta, kuɗi suka cika, aka kira shi, aka miƙa masa kuɗi, ya ƙirga, sun cika? Ya ce eh. To rubuta an baka kuɗinka. Kai kuma rubuta ka bashi kuɗinsa. Ya rubuta ya bashi, kuma ya rubuta ya karɓa, ya sa hannun bayarwa, shi kuma ya sa hannun karɓa. Shikenan sai aka haka littafi za a rufe, aka ce to sai an jima. Sai Inyamuri ya ce nawa ake ba Hizba commission na wannan aikin da aka yi? Aka ce ai ba a karɓa ko kwabo. Ya ce well done, well done Hizba, well done Hizba. To yanzu wannan Inyamurin ka isa ka zagi Hizba a gabansa? Ka isa ka ce ɗan Hizba ba shi da kirki ya saurare ka? To haka ne mu'amala, in kai ta da mutumin kirki sai wakilci ragowa i wanke su. Wata baturiya ta zo daga Australia, tana rubutu akan fim, yan fina-finai, Abubuwan da suke gani a fim ɗin Hausa, wai haka rayuwar Bahaushe take? Su ga an caka wuka, su ga an murɗa wajen, su ga an yi kaza, wai haka muke dama, rawa muke yi mazanmu da mata? Wannan fim ɗin haka dama Bahaushe yake, sai rawa kawai, rawar tsiya da waƙa, sai irin waɗannan abubuwan haka muke? Ko kuwa a'a, kawai fim ɗin daban, Hausa a al'ummar daban? Abin da ya kata kenan. Kuma in an yi wani abacin al'umma, a fim aka koya ko ku fim abin aka fara yi, yan fim suka yi? Ma'ana ba yake koyawa wani? Yan fim ke koya mana ko mu muke koya musu? A'a, ita abin da ta zo bincike, research ɗinta kenan. Da ta zo sai aka ce mata ta zo Hisba. Akwai su can suna ce mana Islamic police, haka aka ce mata, Islamic police. Ta jin tsoro saboda kanta ba ɗan kwali, kuma siket ɗinta na iya cinya yake. Tana tsoron kar ta shigo Hizba a ce, "Ke wa ce kika shigo ba ɗan kwali?" Da ba ai mun san musulmi, mun san wanda ba musulmi ba, mun san bako, mun san ɗan gida. Ta zo Hizba, aka yi mata tarba mai kyau, ta shiga tsakanin mata da hijabinsu, wasu da niƙabinsu, wasu da kaza. Aka yi hira da ita, ta ji ma masu cin turancin gasu nan da yawa, masu digiri na ɗaya har na uku ma a cikin matan yan Hizba ne. Aka yi hulɗa, aka kawo abinci, aka ci tare da ita. Ta faɗi abincin da ta sani na Hausawa, da yake tana research ne akan Hausa, su ɗan wake, su waye, da aka kawo mata. Suka tafi da ita gidansu, ta je ta ga abubuwa. Da ta dawo ta yi hoto da su, ta shiga tsakanin 'yan Hizba aka yi hoto. Ta zo ofis ɗin ofisoshinmu muka gaggaisa. Sai ta ce an canza mata tunani akan musulunci. Ta ɗauka yadda ta zo ɗin nan za a kyamace ta, a ture ta, a buge ta, a ce tafi can arniyar banza, tafi can mara hijabi, tafi can mara ɗan kwali. Sai aka ce mata, ai ɗan kwalin dama da ke musulma ce sai a ce ki rufe, amma tunda ba musulma ba ce ke, to ba ma riga an ma yadda da Allah ba, ina maganan kuma maganan wani rufe kai? Saboda haka ta ji daɗi, ta ce za ta je ta yi rubutu akan Hizba, za ta faɗi abubuwa da yawa ma da ba a sani ba akan musulunci wanda Tura ba sani ba. To shi yasa duk inda kake musulmi, toshe wata barna kake yi. Idan kai mummuna, to sai ka haifar da mummuna. Da haka kullum masu cewa mun lalace, ƙarya suke. Wallahi ba mu lalace duka ba. Al'umma mu har yanzu wani ya tsinci miliyoyin kuɗi ya mayar, wani ya tsinci jaka da miliyoyin kuɗi ya mayar, wani ya tsinci, ko ni akwai wanda ya taɓa tsintar daloli bandir bandir, wani ɗan canji ya basa a Daidaita Sahu. In ka ga ɗan a Daidaita Sahu na malam zai baka mamaki. Wannan sa dai tiri kwata ne, nan kuma ya nemi hoton wani ɗan rawa ya buga a jikin rigar nan gaba haka. Sannan sumar ta wani karkace nan, sai ka ce sheƙa tsuntsu a tsakiya. Da ka gan shi wannan kaga cewa ashe malam imani na nan a zuciyarsa da san Allah da manzansa. Da ya tsinci kuɗin nan kawai sai ta Hizba, ya zo ya ce ga kuɗi aka bari a daidaita sansa. Muka buɗe muka daloli ne. To tunda muna da Wafa, sai muka aika Wafa cewa a bincika ko akwai wani mutum. Tun wannan lokacin shekara 5 da suka wuce, muka ce a bincika in akwai wani da iyar da kuɗinsa. Sai ko gashi ya dawo ɗan canjin yana neman kuɗin. Aka ce yana Hizba. Ya zo aka duba, aka zo da takardar da rasit ɗin, aka duba lambar dalar, aka ga ita ce da kuɗin da ya faɗa su ne. Aka ɗauki kuɗinsa aka bashi. Ya ce da Allah wa ya tsinci kuɗin nan? Aka ce masa wancan ne. Ai wannan yaron, wato da aka tambaye shi, to kai kana irin wannan yanayi amma ka tsinci waɗannan baƙurin? Ita ai malam kuna ta wa'azi muna ji, kuna wa'azi muna ji cewa wanda ya tsinci kaya ba nasa ba ne ya mayar. Wato a ranar kamar mu ce shine liman ya mana limanci. Saboda haka kakka ɗauka al'umma ta lalace gaba ɗaya. Mutane suna jin wa'azi ɗan kaɗan, gyaran da ya rage kaɗan ne, gyaran da ya rage kaɗan ne. A ci gaba da mutane wa'azi, ana faɗakar da su. So da haka shi yasa wannan ma yana cikin amr bil ma'rufi sadaka, nahyi anil munkar sadaka. Kaga mutum zai ɗora kaya ko zai sauke, ka taimaka masa, sadaka. Sai su ma masu kuɗi suka fara wannan aikin. Sai ga mai kuɗi ɗan Hizba, mai kuɗi na ɗorawa, mai kuɗi na saukewa. Sai suka sake kawo ƙara, suka ce ya Rasulallah, wannan ɗin ma sun ƙwace. Sai ce zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Allah ya baka kuɗi, ya baka ikon kashewa, to sai kai amfani da wannan. Sannan fa'ida ta biyar, yana cikin rububiyar Allah, mai karɓa ne, mai bayarwa. So da haka in kuɗinka suka ragu, ka mai da al'amari ga Allah. In sun ƙaru ma, ka mai da al'amari ga Allah. Kada ka jin haushin wanda ya fi ka, ko kuma ka dinga jin haushin a lokacin da baka samu ba. Sannan fa'ida ta takwas, an tabbata akwai alkiyama da tashi, wa ilaihi turja'una.
turja
Kuma a cikin wannan akwai tsoratar da mutum ga barin sabawa umarni da kuma kwaɗaitar da mutum wajen bin Allah, da aka ce ilaihi turja'una. An mai da mu ga Allah, mun yi abin kirki za mu tarar.
Allah ya sa mu tarar da abin kirki, in an yi abin tsiya ma za a tarar, Allah ya tsare mu. Wannan shine, muna fata abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya yafe mana. Malam, muna harkar kasuwa ni da mai gidana, a mafiya yawan lokuta muna cin riba, riba ko riba, muna cin riba, amma sai ya ce min faɗuwa muke yi don kar ya fidda ni. To malam, me ya kamata na yi? Wato shi yasa kullum kasuwancin Inyamuri zai burge ka. Idan ya tashi zai ɗauki yara, ya zuba musu kuɗi a kantina, ya ba su lokaci, kuma ya gaya musu abin da za su kawo. In mutum ya kawo wannan abin da ribar da uwar kanti ya zama nasa. Amma mu abin mamaki ta wannan ɓangaren, sai ka ga mutum wato ya ɗebi yara kusan 10, ƙarshe sai ka ga duk bai sallame su ba. Mafi yawa ma wani da faɗa ake rabuwa. Ba a sallama mutum, ba a bashi haƙƙinsa. Ko dai ka buɗe masa hanya ka dinga cutarsa, ko shi buɗe hanya ya dinga cutar ka. A ƙarshe ka zo ka ce ya cuce ka, ko shi ya ce ka cuce shi, saboda ba a yin abu akan tsari. Wani shi a kasuwancinsa idan ya yaye yara 10 duk suka yi arziki, alfahari yake, yana dukan ƙirji, da wane da wane da wane ni na yaye suka zama kaza. Wani ko baya son wani ya taso ya kamo shi, balle wani ya taso shi ya wuce shi. So da haka yaran nasa kullum so yake su ta zama a yaransa, yaran nasa so yake kullum su ta zama a babu, so suke su ta zama a marasa shi. Shi baya son wani a ƙarƙashinsa ya arziki ko ya wadata ko ya kamo shi ko ya balle kuma ya wuce shi. Wannan gaskiya ba abu ba ne. Ya kamata a dinga rubuta yarjejeniya. Duk wanda zaka ɗauka yi maka yaro, ko ka ɗauke shi aiki, ko ka ɗora shi akan dukiyarka, ka gaya masa nasa haƙƙin, kuma ka gaya masa lokacin da zaka yaye shi, shi ma ya je zama mai gidan kansa, ya ci gaba da nasa kasuwancin, kuna yin hulɗa ta mutunci. Malam, duk lokacin da na shiga sallah sai tunanin duniya ya yi ta zuwa mini. Mu ma haka muke. Wannan tunanin duniya tafiya ake ana yarface shi kawai, ana tafiya ana yarface shi, amma wata ran sai a raka hudun ma baka san me aka yi ba. Kana nan masallaci amma zuciyarka ta tafi kasuwa, ko ta tafi gona, ko tana can bakin wurin cefane, ko tana kaza. Wannan ai haka musamman a wannan zamanin da abin duniya ya zama yayi zafi da yawa. To da haka zuciyar ta fusge ta tafi, ka kamo ta ta fusge, ta ban masallacin, ta ban unguwar, wata ma ta biza ta shiga jirgi ta tafi can sararin samaniya. Karfa kallon ma muna fama da wannan, sai dai kawai mu yi abin da za mu iya, mu dinga fusgo ta muna rage ta, amma mu ma ba mu kuɓuta daga wannan ba, balle mu gaya ma abin da za ka yi. Fusgar duniya a cikin zuciyarka ta fusgi ta tafi can ta tafi can, Allah wannan abu ne da muke fama da shi mu ma. Idan mu fata mu da kai din gaba ɗaya Allah ya kawo mana sauƙi da mafita. Malam, ko ya halasta ran Juma'a mu raba lokutan zuwa sallar Juma'a mu don kar kasuwancin mu ya tsaya? An kira sallah malam a tsaya kawai dan wannan lokacin fa bai fi awa ɗaya ba, da tsan da can duk tsakanin baya wuce awa ɗaya. Wato kenan sai ku je nan masallacin da suke sallah ƙarfe 1, da masu yi 12 zuwa 1, da masu yi 1:30, da masu yi 2. Saboda haka wannan sai su bakkanti a buɗe su ci gaba da kasuwanci lokacin da kuma ana sallah a wani guri, saboda su a lokacin su ba za su yi sallah ba, su kuma sai su tafi su yi sallah a can. Sai ku kuma ku dawo lokacin kun taso daga wannan sallah masu yi 12:30 zuwa 1, sai ku karɓi kasuwancin, su kuma sai su tafi masu yi ƙarfe 2. Kun ga kenan ana sallar Juma'a kuna kasuwanci. A sallar Juma'a farko kun yi kasuwanci, a sallar Juma'a ta biyu kun yi kasuwanci. Da haka ku ga baki ɗaya laifin kuma ya zama guda biyu.
To.
To da ana sallar Juma'a farko ai ba ci aka yi ku je ka ku je, ai wanda baya zuwa Juma'a ma yana rufe kantin. Iza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillah wa dharul bay'. Yanzu kamar mace da yaro waɗanda su ba sai sun je Juma'a dole ba, amma kuma ai su ma dole su tsaye da kasuwancin. Allah so yake a tsaye da kasuwancin, a nuna masa cewa lahira ake so yanzu. Duk fasatin nan gaba ɗaya kullum awa 24 ba inda Allah ya ce ka tsaye da kasuwanci ko dare ko rana. Sai ranar Juma'a akrama kallah ku kasa hakurin awa ɗaya. A ba ka yi haƙuri akrama kallah, a yi haƙuri a je a yi sallan nan. Eh, malam, ina so in shiga itikafi a goman ƙarshe in Allah ya yarda. To da yaushe ya kamata in shiga kuma da yaushe ya kamata in fito? Idan daren 29 kenan ko? Daren 19. In ka shiga daren 19 kaga sai ka waye gari 10. Sai ka fito a daren 20 kaga shikenan daman an ga wata Shikenan an gama itikafi. In ka shiga ba za ka fita ba sai an ga wata, da an ga wata sai ka fita. Malikiya suna son ko an ga wata din ka bari ka kwana a masallaci, a kai wanka daga masallaci, a kama kayanka, daga nan ka wuce idi, daga idi kuma sai ka shiga harkokinka. Sun ce abin da ke faruwa shine wani da ya gama itikafi dama a gajiye yake, in ya tafi gida kuma sai ga bai samu sallar idi ba, kuma sallar idi ta fi itikafi. So da ita sallar idi wasu sun ce wajibi ce, wasu sun ce mustahabi ce. Kaga akwai saɓani mai ƙarfi a kanta. Shi ko itikafi ba wanda ya ce wajibi ne in ba na bakance ba. Ashe kaga abin da aka yi saɓani akan wajibcinsa ko rashin wajibcinsa ya fi ƙarfi akan wanda aka yi ittifaqi mustahabi ne. To ba za ka zo garin yin itikafi kuma ka ƙi yin sallar idi ba. Da haka wannan yasa suke ganin wata hikima suka yi maka, itikafin ka ya ƙare da an ga wata, amma sai ka kwana a masallaci domin da safe ka wuce filin idi, maimakon ka koma gida in ba sa aka ci ba ka dawo a gaje, in bacci ya ɗauke ka shikenan sai dai ka ji an sako daga idi, ka yi asarar sallar idi, kuma akwai lada mai yawa. Wani bawan Allah ya kawo yaduna na mutum 100 a yi wa yaran shi da matan shi da harkokin shi addu'ar Allah ya musu albarka. To Allah ya musu albarka. Sannan ya kawo kuɗi 500,000 a biya kuɗin ɗinkin marayu daga gare shi. To Allah ya saka maka da alheri, yadda ka faranta wa marayun nan kace a yi musu ɗinkin sallah, Allah kai ma ya faranta maka duniya da lahira. 30,000 daga Aishatu Ma'azu daga TikTok, a sa a ginin makaranta, a yi mata addu'a da yaranta, Allah ya musu kyakkyawan baiwa. To Allah ya musu kyakkyawan baiwa, ke da 'ya'yanki Malama Aishatu Ma'azu, Allah ya karɓi wannan sadaka taki kuma ya saka miki duniya da lahira. 5,000 daga Haruna Alasan, shi ma ce a sa a ginin makaranta, Allah ya ji kan mahaifin shi. 5,000 daga Muhammad Mubarak, shi ma ce a saka a ginin makaranta, Allah ya bar ladan shi da iyayensa, to Allah ya amsa. 6,000 na ginin makaranta, ni da iyayena, Allah ya biya mana bukatunmu. Sai wanda suka turo ta banki, 5,000 wani bawan Allah, 5,000 Atiku Usman, 3,000 Ibrahim Ali, 5,000 daga Maryam, 10,000 daga wani bawan Allah, wata goma ma daga wani bawan Allah, 10,000 daga Hajara, sai wata 5,000 da wata 5,000 duka sun shigo ta akawun da cewa ga bayan Allah. Sai kuma akwai 50,000 da kuma atamfa daga Alhaji Gambo Ibrahim mai sayar da mashin. Akwai alkunyar da ake masa an rubuta a jikin takardar, mai sayar da mashin, an faɗi kuma wata alkunyarsa. To Allah saka masa da alheri. Sai 200,000 daga Ali mai katako, ya ce zakka ce ta gidan marayu. Akwai wata 5,000 daga Haruna Alasa, a sa asusun marayu, Allah biya masa buƙata. Akwai 6,000 daga ɗaiɗaiku, su ma sun ce duka a sa a ginin makaranta. Sai 2,000 daga Hajiya Hadiza, shi ma ta ce na ginin makaranta ne, Allah ya kai wa mijinta ladan. Sai masu buƙatar addu'a, akwai masu buƙatar addu'an samun lafiya, Allah ya ba su lafiya. Akwai waɗanda za su jaraba, Allah ya ba su sa'a, ya ba su nasara. Akwai mata masu juna, Allah ya sauke su lafiya, ya ba su mai albarka. Akwai masu neman aiki, Allah ya ba su aiki mai albarka. Neman Allah ya shirya musu da yayansu, Allah ya shiryar da su, shiryayin Allah ya ƙara musu shirya. Da sauran buƙatu na alheri, Allah biya wa kowa buƙatarsa ta alheri. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.